Bismillahir Rahmanir Rahim. Karan bana, babi na 9. Sheko kayan jikin shi ya cire da suka jike, yi wankan da kanshi, duk da ya wahala kan ya samu yayi din, dan hannun shi da aka sa masa abin ƙara ruwa da yake daga shi. Bayan ya gama, tori ya ɗauka ya daura a jikin shi, ya yafa wani saman kanshi yana goge ruwa. Brush ya sosai dan jin bakin shi yake wani iri, dan haka sosai ya wanke bakin nashi ya ɗauro alwala. Kamun ya fito, lekowa ya fara yi dan ya ga me take aikatawa a ɗakin. Ilai kuwa rawa take har da su shaku shaku tana faɗin, "Allah na gode maka da ka ba ya Awwal lafiya cikin sauƙi. Allah ya sa ya so ni ya mutunta ni kamar yadda nake son sa. Allah ka ba mu zaman lafiya." Fadi take tana tika rawarta. Awwal dariya shi abin nata dariya yake bashi, tana son shi tana pretender akan wai ba ta son shi. Bude ƙofar yayi ya fice, jin karar buɗe ƙofar ne yasa Taslim saurin natsuwa. Suna hada ido ta wasa mishi harara gami da murguda masa baki. Murmushi ya bai kula ta bai tafi bakin gadon ya zauna. Yana zama ci gaba yayi da goge jikin shi yana kallon ta da shanyayyen idanuwansa. Duk ta gama tsarguwa da yanayin kallon da yake mata, don haka miƙewa ta ta dafe shi. Hannu ta mika ta amshi tawul din ta ci gaba da goge mishi jikin. Tana gama, jakar ta buɗe ta ɗauko man shafa ta dawo da niyyar shafa mishi. Da sauri ya mika mata hannu ta bashi, dan inda ya barta za ta karya mishi alwala. Da kanshi ya shafa ma ta miko masa kayan sawar shi ya saka, sai gashi ya fito fes da shi. Sallah yayi ta asuba na tsawon kwanakin da bai yi ba, dan haka ya dan jima yana sallar da yake duk safiya sai yan gidansu sun zo asibitin, amma ba sa ganin shi sai dai su ga Taslim. To yau ma duk sun zo har da Ammar da tun da Awwal ya kwanta ciwo ya ɗauki hutu a wurin aiki. Awwal na zaune yana lazimi, wayar Taslim ta fara kara. Da sauri ta ɗauka, jin muryar Ammar ya sa ta gane sun zo ne, dan haka cikin sauri ta ce, "Ya Ammar, ga nan zuwa." Jin sunan Ammar ya sa Awwal saurin waigowa yana son ta bashi wayar, sai dai ta kashe. Takalman ta ta zira da sauri ta yi hanyar fita daga ɗakin, ko hijab babu. Ga rigar jikinta ta kama ta sosai, ta yi haka ne don ta ga ko Awwal zai yi magana. Aiko Ilai tana wucewa ta gaban shi sa hannu ya finciko ta ta faɗo kan shi. Rungume ta yi da kyau a jikin shi. Ita ko kirjinta ke buga da ƙarfi, don har ga Allah ta ɗauka faɗuwa za ta yi a ƙasa. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi, shi kuma ya ƙi ba ta dama. Cikin ɗaura fuska ya ce, "Ba ki da hankali ne da zaki fita waje ba hijabi?" "Ta me idan na fita, me za a kalla a jikin nawa?" Ta sanin ta bashi amsa tana burga masa harara. "Abubuwan da za a kalla suna da yawa, kin ga za a kalli nan da nan," ya faɗi game da sa hannu akan box ɗinta da as. Doke hannun shi ta yi da sauri sannan ta ce, "To sake ni ni dai in fita." "Kai wannan ya dama, wallahi kika fita haka sai na miki dukan ban mamaki," cewar Awwal cikin hada fuska bayan ya sake ta. Taslim jiki a sanye ta miƙe dan Awwal ɗin ya koma wanda ta sani tun farko. Hijab ta ɗauka ta saka sannan ta bi hanyar ficewa tana baiken shi a tsorace. Awwal ya gane tsoron ya kama ta take ji, don haka zabura ya kamar zai kama ta. Aiko take ta tuntuma da mahaukacin gudu tana "Wayyo Allah na." Da yake tsakanin inda su Momi suke da ɗakin sa Awwal yake kwana ce kawai ya raba, da haka Taslim a guje ta shawo kwanar. Wata ane ba sai jin ta tai jikin mutum. Da sauri ta dago idan ta, Momi ta gani tana mata kallon tambaya. Da sauri Taslim ta ga bayan ta dan ta ga ko Awwal din ya biyo ta, amma bata gan shi ba. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta kirkiro murmushi ta ce, "Sannan ku da zuwa, Momi." Dakatar da ita Umma da ke tsaye gefe ta yi da cewar, "Gudun uban me yake haka sai ka ce mana gaskiya?" In ina Taslim ta fara kamun ta ce, "Umma, ku yi haƙuri, wallahi ya biyo ni ne." Gaba ɗaya suka hada baki har da Yasir da Ammar gurin cewa, "Ya biyo ki shiwa?" Ya Awwal ta ba su amsa tana so su kiya. Awwal dukansu suka faɗi cikin mamaki, kai ta gida musu. Aiko ba ta yi aune ba ta gaba ɗaya sun ture ta gefe, duka sun runtuma da gudu zuwa ɗakin da yake domin su tabbatar da gaske take yi ɗin ko kuwa. Ammar ya riga kowa shiga ɗakin, don haka shi ta fara ganin Awwal zaune kan darduma yana masa murmushi. Da wani arnan gudu yayi kan shi ya rungume shi yana jin daɗin ganin shi cikin hayyacin shi. Awwal ma rungume shi yana nuna farin cikin ganin shi. Su Momi ma da suka shigo sai da dukansu suka rungume shi don farin ciki. Taslim ce ƙarshen shigowa, tana shiga ta rakuɓe bayan ƙofa tana satar kallon shi, shi ma ita yake kallo yana murmushi ba tare da kowa ya gane yana kallon nasa ba. Ranar wuni suka yi a asibitin suna ɗebe masa kewa, ba su tafi ba sai ƙarfe 8 na dare. Taslim raka su ta har mota, ji take kamar ta biye su tafi don ita tsoron komawa ɗakin take ji. Su Momi da Umma sun shiga mota, a rage daga Yusra sai Ammar da Taslim a tsaye suna sallama. Yusra ce cikin tsokana ta ce, "Oh su Taslim, har an fara kyallin kumatu, ko dai mun samu dan asibiti?" Da sauri Taslim ta kai mata duka gami da ce, "A asibitin kuka samu, ba dan asibiti ba." Yusra za ta bata amsa kenan idan ta yi sauka kan na Ammar da ya kafe ta da ido, ko ɗazu da ta yi tambayar shi ta mance ina gurin ne. Aiko suna haɗa ido da gudu ta juya cikin mota tana rufe fuska. Murmushi ya ce wa Taslim, "Ƙyale ta kin ji Taslim, zan rama miki, maza ki koma gurin Abba kar a bar shi shi kaɗai."
Kai ta gida tana murmushi ta juya jikinta a sanye zuwa cikin asibitin. Tura ƙofar ɗakin ta yi bakinta ɗauke da addu'a. Yana zaune kan kujerar da ke ɗakin yana kallon labaran NTA da ake a daidai lokacin. Waigowa ya kafe ta da idanuwa, hakan ya sa ta rawar jiki, da ƙyar ta iya tura ƙofar ta rufe ta jingina bayanta da ƙofar. Ta fi minti 30 a tsaye a gurin, so take ta shiga wanka amma ta kasa rage kayan jikinta. Awwal ganin ta ki sakin jiki ne yasa ya dan saki jiki alamar yayi bacci akan kujerar. Ganin haka ne yasa Taslim yi wa Allah godiya. Da ta ga ta fara jin barci ne yasa ta juya mishi baya ta fara rage kayan jikinta don ta shiga wanka. Hijab ɗinta ta cire da ɗan kwali, ta cire ribon ɗin da ke kanta, ta girgiza gashin ya bazu a gadon bayanta. Hannu ta miƙa tana so ta zuge zub ɗin rigar don ta samu ta cire ta, ji ta yi an riƙe hannun nata. Tsoro ne ya kama ta mai tsanani, jikinta ya fara rawa, ko ba a faɗa mata ba ta san ya Awwal ne. Hannu ya sa daidai marar ta ya matso da ita jikin shi, sannan ya sa hannu ya kawar da gashin ta zuwa gefe ɗaya. Na ɗora kan shi kan kafaɗarta. Hakan ya ba shi damar rungume ta ta baya. A hankali ya ce mata, "Me yasa yake tsoro na da yawa ne?" Ta kasa magana saboda yadda Awwal ke yawo da hannun shi kan marar ta bakon al'amari ne gare ta. Limshe ido kawai ta yi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Ganin ta ƙi yin magana ne yasa ya ƙara matsar ta yana shinshina wuyar ta, ya ce yana ci gaba da shafa marar ta, "I'm asking you." Ajiyar zuciya kawai take yi kamar wacce ta sha kuka. A hankali ta ɗora hannu akan hannun shi da ke kan mararta. Tana so ta cire hannun. Cikin wata lasasshiyar murya Awwal ya ce, "No," nufin shi kar ta cire hannun. Taslim kasa ci gaba da ƙoƙarin cire hannun nashi ta yi. Hannu ya sa a zuge zub ɗin rigar da take shirin zugewa. A hankali ya dinga cire hannayen Taslim daga cikin rigar, yana gama cirewa rigar ta fara ƙasa. Taslim jikinta ya gama mutuwa da salon na Awwal, rasa ma abin yi ta yi. A hankali yake shafa bayanta har ya iso gurin maballan bra ɗinta. Balle sai ya aiko da sauri Taslim ta riƙe bra ɗin ta yi gaba. Juyo da ita yi idan ta rufe, hannayenta kare da bas ɗinta dan ba ta so bra ɗin ta faɗi. Ƙoƙarin raba ta da bra ɗin yake, aiko cikin ƙarfin hali ta rungume shi da ƙarfi ta yadda ba yadda zai yi ga bobs ɗin nata. Cikin kuka take faɗin, "I'm so sorry ya Awwal. Dan Allah ka daina, wallahi bana so." Da rinanin idanuwansa yake kallon ta ya ce a kasalance, "Menene ba kya so din?" Cike da shagwaba ta ce, "Kalle min bobs." Kara matse ta a jikin shi ce, "Dama kina da bobs ne, suna ina?" Su Taslin almasifatu. Jin Awwal ya ce ba ta da bobs ne yasa ta sake shi ta yi baya gaba ɗaya ta mamance aya take. Ta ce cike da rashin kunya, "Wallahi ka sha ƙarya ka kwana da yunwa. Ni ce din zaka ce ban da bobs? Wallahi ƙarya ne, ko makaho ya ji motsin na wuce ya san Allah ya yi halitta a gurin nan. Bare kai da har zaka wani raina min wa kai, ni fa wallahi ko ladifi in ya gani sai ya samu lafiya." Taslin abin da bata sani ba shine tunda ta fara magana bra ɗinta ta rabu da bobs ɗinta, don haka idan Awal na can ba kanta ba. Sai da ta ga ta gama magana bai kula ta ba ne yasa ta bi idan shi da kallo don ta ga me ya kallo. Cirko cirko ta gansu a waje lintsin lintsin suna kallon shi. Wayyo kunya ta! Aida ta rasa abin yi kawai sai ta kife a gurin tana kuka har da shure-shuren kafa. Dariya Awal yayi sannan ya mika hannu yana son ɗaga ta, ita ko sai dukan shi take yi tana kuka, ita ba za ta tashi ba. Kyale ta ya koma kan gadon ya zauna yana kallon yadda take tabara a kasa sai ka ce yarinya. Ba abin da ya ba Awal dariya sosai kamar ganin yadda ta dage gurin kare bobs ɗinta alhalin kasan ma na buƙatar ta kare tun da pants ne kawai a jikinta. Girgiza kan shi yana murmushi. Taslim kwanciyar da ta tana kuka jira take wai Awal ya yi barci sannan ta tashi, sai gashi shi bai yi ba ita ta yi har da munshari. Don yadda numfashinta ke sauka ne yasa Awal fahimtar baccin nata yayi nauyi. Sauka ai ya je zai ɗauko ta, sai ya tuna in ya ɗaga ta bra ɗinta za ta fita, tunda ko ba ta so ya ga mata ta shi ma ba zai gani ba a bayan idonta ba. Maballin bra ɗin ya mayar mata sannan ya ɗauke ta kamar yar bebi ya je ya ɗora ta akan gadon jinyar tashi ya ja bargo ya rufe ta. Da tunanin tashin jikin Taslim ya yi barci, kiran sallar farko ya farka, ita ko hamshakiyar baccinta take lakadan ba shirin tashi. Ta da ta shiga ya ɗauro alwala kamin ya zo ya tashe ta, ta nuna masa alamun ta tashi amma ta ki buɗe ido, ƙyale ta ya je ya fara sallah. Da gudu ta duro a gadon ta fara toilet, wanka ta shafshaf wanda ko fita bata yi ba, ta zuro dogo riga ta ɗauro tawul ta fito tana zara ido. Lokacin Awwal har ya idar da sallah yana addu'a. Hijab ta saka ta zauna zaman jiran ya bata darduma. Bai ɗaga ba sai ya juya mata gefe ɗaya ta yadda za su zauna su biyu a kai. Harara ta balla masa sannan ta idar da sallar. Bayan ta idar haɗa fuska ta yi ta alamar ba ta son wasa. Bai kula ta ba sai da ta miƙe za ta bar gurin ya sa hannu ya ja ta ta koma ta zauna. "Anya Taslim zaki ga Annabi kuwa?" Wata uwar harara ta doka mishi sannan ta ce, "In na tashi ganin shi ga kullun idan." Murmushi ya sannan ya ce, "To ɗayan idan za a yi ɗaya, wannan sallar taki zai yi wuya in ta karɓi. Farkon ta an fara da harara mijin, ƙarshe an gama ana hararar miji." Wata shewa ta yi sannan ta ce, "Kai wallahi ka iya bugun fata. Ta yin an karɓa ka amso ka dawo min da ita, ni sakar min hannu malam." Ba musu ya sake ta ta miƙe ta je ta haye kan gado, fuskar ta ta ɓoye ta shiga dariyar da damar tasu ita da Awwal ɗin. Suna zaune likita ya shigo ya duba jikin Awwal ya bashi sallama saboda ya warke. Taslim ta fi shi murnar sallamar don ta gaji da zaman asibitin. Da haka ko da su Amar suka zo ba su zauna ba, suka kwashe komai nasu suka nufi gida tare da Awwal da Taslim.
Sun isa gida lafiya, aka yi ta shigowa gaida Awwal yan uwa da abokan arziki har dare. Makwabta ke ta shigowa, bai samu kansa ba sai wajen 9 na dare. Awwal har gajiya ya fara yi, yana son ya huta, don haka ɗakin shi ya nufa. Har ya kai bakin ƙofar falon ya juya cewa Umma, "Umma, ki sa Taslim ta haɗo min tea, yanzu ina ɗaki na." Tun ka Umma ta ba da amsa Ammar yayi carbi ya amshi maganar yana dariya ce, "Ayya buro, ba gani ba, meye na wani jiran Taslim? Bari in yi sauri in kawo maka. A sa shiga sosai koko kaɗan za a sa?" Ya ƙarasa zancen yana dariya. Wani mungun kallo Awwal ya watsa mishi, kana daga bisani ce, "Wallahi in ka sake ka kawo min sai na maka dukan mutuwa." Kwafa ya sa kai ya fice daga falon. Amma dariya yake har da hawaye jin cewa Awwal zai mai dukan mutuwa an ya kai mai ti. Momi da Umma su ma dariya suke yi. Kiran Taslim Umma ta yi ta faɗa mata saƙon mijin nata. Sosai ta ji daɗin kiran a ranta, amma a fili tunno baki ta ita ala dole ba za ta je ba. Sai da aka haɗa da rarrashi sannan ta amince za ta je ɗin. Tana fita kicin ta nufa, ta je ta dafa ruwan zafin da ya sha kayan kamshi, sannan ta juye a flask. Ta sa akan faranti da sauran kayan ti ɗin. Ɗakin sa ta nufa domin ɗauko mayafi, tana ɗauka ta waiga gurin Yusra ta ce, "Sis, bari na je na dawo, ya Awwal zan kai wa ti." A zabure Yusra ta duro daga kan gadon ta ce, "Ke mahaukaciyar ina ce Taslim, sai yaushe zaki hankali?" Ido Taslim ta ware cikin rashin fahimta ta ce, "Me kuma na yi, Yusra?" Duka Yusra ta dana mata a baya sannan ta ce, "Lallai ki shirya zama da kishiya a gidanki matuƙar haka zaki dinga fuskantar mijinki. Tunda kuka dawo daga asibiti ba fa wanka kika sake ba, da kayan jikinki kuka dawo, shine dan hauka irin naki zaki je gunsa da su kuma? Da Allah malama je ki wanka." Jiki a sanye Taslim ta ijiye mayafin ta nufi toilet ta fara wanka. Bata jima ba ta fito, sai kamshin turaren wanka take yi. Na fa Yusra ta shiga gyara ta lungu da sako, kan kace mai tun Taslim ta fara haska sai ka ce tauraruwa. Irin crazy jeans ɗin nan ta fara ta saka wanda duk cinyoyinta a waje suke. Sannan rigar ko cibiyar ta bata gama rufewa ba. Yayin da saman ta nipples kawai ta rufe. Gashin ta kuma a baya ta sakar mata shi, sannan ta bata takalmi mai tsayi ta saka. Gami da koya mata wata kirsar da za ta yi sanda ta isa ɗakin. Yusra ce ta koma kicin ta ɗauko mata kayan ti ɗin, sannan ta buɗe mata ƙofar baya ta fita ta can ta nufi ɗakin ya Awwal ɗin. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin. Yana zaune kan kujera riƙe da remote yana kallon sport. Tunar matsayin ya sabace ya faɗi daga hannunsa sanda ya arba da Tasnim. Ita ko kamar yadda Yusra ta koya mata da ɗan gudun ta ta karasa gaban shi ta ijiye kayan ti ɗin tana faɗin, "Ya haƙuri ya Awwal, wallahi na tsaya wanka ne, za mu fita ni da Yusra zuwa shopping, shi yasa na jima, sauri nake wallahi." Tana gama faɗi ta miƙe da sauri za ta ruga ta fice. Cak ta ji an ɗaga ta sama har ba kafa ta fara yi tana faɗin, "Dan Allah ka sauke ni, wallahi Yusra na can tana jira na, please ya Awwal." Bai kula ta ba, kan gado ya je ya dora ta, shi ma ya bi bayan ta. Hannu ya sa ta kasance ya dan tallafo ta yayin da rabin ƙirjin shi ke kan nata. Hannu ya sa ya gyara mata gashin da ya watsa akan fuskar ta, sannan ya ce cikin sassanyar murya, "Yanzu unguwa zaki fita ba da izini na ba?" Ƙara ɗago ƙirjin ta sama ta yi duk a zuwan shagwaba take ta ce tana turo baki, "To ai ba daɗewa za mu yi ba." Hannu ya ɗaura akan lips ɗinta yana shafa a hankali don yana tsananin son bakin Taslim, shi yasa ake burge shi. Fuskar shi ya matso da ita kusa da tata ta yadda hancin suke gogar na juna. Haka bakin su ma haka ya bata amsa. "Ba inda zaki Taslim, kin ji ko? Ina son ki kusa da ni. Please, na miki alƙawarin gobe da kaina zan kai ki shopping ɗin." "To amma ya Awal, mun riga fa da." Bakin shi da ta ji cikin nata ne ya sa maganar katsewa, sannan a hankali yake kisan ɗinta cikin salon da Taslim ta gaza jurewa. Tun ta fara bashi amsa, hakan sosai ya ƙara rikita Awwal. A hankali ya dinga zama rigar jikinta har ya cire ta, ko kaɗan Taslim bata san ya cire ba, dan hankalinta ya tai Sokoto. Irin shi idan tun sai amma rasa ya zai yi handling ɗinsu, dan haka kawai sai ya ɗora bakin shi ya shiga sakin. Sosai yake tafiya da su cikin salon da ya dace, wanda Taslim ta jima da ficewa hankalinta. Sun fi awa suna romance ɗin juna kamun daga bisani Awwal ya mata Taslim wata irin matsa wacce ta sa ta dawowa cikin hayyacinta. Yadda ta ga yana yi jikin shi na rawa ga gumi da ke keto masa kamar an sa shi a oven, sosai abin ya tsorata ta. Gashi ya riƙe ta kamar zai karya. Zuwa can ta ga ya kife kan gadon kamar wanda ya mutu. Abin na Awwal sosai ya firgita Taslim, sai ka ce wani mai aljanu. Cikin shi ta kalla ta ga yana numfashi, sai a lokacin ta samu kwanciyar hankali. Rigar da ta fara nema ta mayar amma bata ganta ba. Rasa yadda za ta yi ta yi don so take ta bar ɗakin kamin Awwal ya tashi. Har ƙasan gadon ta sauka ta duba bata gani ba. Da na sani ta dinga yi game da bin shawarar Yusra da ta zo bata yi wankan ba ai. Ko tsamin jikinta ba zai bari ya taba ta ba, amma shegen iyayen Yusra ya sa ta ta zo gashi tana da ta sani. Tana tsaye duhu ya mamaye ɗakin sakamakon ɗauke wuta da aka yi. Rasa yadda za ta yi ta yi don a rayuwar Taslim ta tsana duhu, don haka da lalube ta karasa kusa da gadon da yake kai yana barci, ita ma ta haye kan gadon. Bargo ta ja ta rufe jikinta gami da addu'ar Allah ya sa a kawo wuta ko a kunna janareto. Tana nan kwance zaman jiran NEPA, bacci awon gaba da ita saboda tsabar jin daɗin barcin hayewa kan shi ta abunta tana ci gaba da shigar barcinta. Asuba ta gari Taslim.
Baccin su dukan suka yi cikin kwanciyar hankali, sai dai cikin dare Awwal ya ji numfashi na mishi wuyar shaka, hakan ya sa ya farka ba shiri, har zai kai mata wani naushi don shi a zaton shi Ammar ne cike tsaye da hannun ganin Taslim kwance dare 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 kan shi tana barci. Da sauri ya kai duban sa kan agogon ɗakin, ƙarfe 2 na dare, hannu ya dora akai saboda tsananin kunyar su Momi da ta kama shi in suka san Taslim gurin shi ta kwana. A hankali ya kwantar da ita kan gadon, ya shiga Safa da Marwa tunanin shi in safiya ta yi. Gashi ya san Ammar farfesa tuni ya fesa a cikin gida. Ganin ya rasa abin yi ne kawai ya sa ya fada toilet domin tsarkake kanshi, inda ya dinga tuno abin da ya wakana tsakanin shi da Taslim. Wata kunya ya ji ta sake kama shi. Wani sashi na zuciyar shi ne ya ce masa ya kamata dai ka dinga dan kama kanka, kar ka bari yarinyar nan ta raina ka da yawa. Murmushi ya ci gaba da wankansa. Yana fitowa doguwar riga ya saka da gajeren wando, sannan ya je kan gadon ya dan daga ta ya maida ta da rigarta, sannan ya kwanta ya maida ita jikin shi, ya kwantar da ita gami da sa hannu ya ja masa bargo. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.